Alhamdulillah, alhamdulillah, ya yi to shi ke. To, are you ready? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu na 14 insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allahu akbar. To muna nan cikin ayoyin da ke maganar abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi na halitta, waɗanda da mai hankali ya dube su zai gane cewa ba wani wanda ya cancanta abota mawa sai Allah, kuma Allah yana nan kuma shi kaɗai ne. Kamar yadda ya faro da cewa shin wai waɗanda suka kafirce ma Allah ɗin nan ba su gani ba su sani ba ne Allah shi ya samar da sama da ƙasan nan, kuma sama da ƙasan da haɗe suke ma Allah ya buɗa su, ya samar da sama daban ƙasa daban, kowace ya bata irin aikinta. Kuma Allah ya sanya kowane abu mai rai, Allah ya sanya rayuwar shi daga ruwa ne, samuwar shi daga ruwa, rayuwar shi daga ruwa, kuma yake ba da ruwa, ba wani mai ba da in ba shi ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Suna da wani ubangijin da ya musu haka ne bayan Allah? To tunda ko babu shi, dan me za su kauce ma Allah? Sannan kuma Allah subhanahu wataala ce waje alna laila wan nahara ayatayn qaqakum waje Allah fi arwasi an tabi da biyu karatun ƙarshen karatun jiya kenan. Muka sanya gingima gingiman duwatsu a bayan ƙasa don su zama mata ƙusoshi, kada ta riƙa raurawa da mutane su kasa rayuwa a kanta. Mun yi ta daidai yadda za su rayu a kanta, ko motsi ba ta yi. Ko muka fidda musu hanyoyi a cikin wannan duwatsun, a tsakiyar dutse sai mu raba, mu fidda hanya wadda daga nan garin ka san in ka bi wannan tsakanin dutse kaza da kaza akwai hanya gari kaza za ka je. Duk Allah ya yi wannan don mutane su shirye zuwa inda za su su riƙa biyan buƙatunsu cikin natsuwa. To duk Allah ba su san wai duk Allah shi ya wannan ba ne, suke barin shi su tafi wajen wani abun banza. Sannan kuma waje Allah sama a saqafan mahfuza shine farkon karatun mu na yau ko? Ba su ganin mu ne muka sanya sama ɗin nan ta zama saqafan, wani irin rufi ne, mahfuzan, abun kiyayewa. Ba yadda za a yi, ga nan dai baki ɗaya ba inda aka taɓa ganin Allah ya ba sama tokara bi ghairi amadin tarawna hago. To kuma ba taɓa jin a ce wani guri sama ta rikito ba, ko an taɓa ji? Wane ne a cikin halitta baki ɗaya ya isa ya wani rihi, ya rihe garin nan kawai, ba duniyan nan ba, ba ƙasar nan ba, ba jihar nan ba, ya rihe garin nan kawai da gini, Amma mai bai mai fila ko ɗaya ba, wane ne shi? Su ba su kallon haka. Kuma ya kiyaye haka, an yi an yi ta zauna daren dam, ko motsi ba ta yi ita ba. Amma duk da haka, wahum an ayatiha mu'ridun. Amma suna duk da haka su kafirai suna kau da kai daga ayoyin da ke cikin sama ɗin nan. Bayan Allah ya yi saman, ya sa ta abin kiyayewa, kuma ya sanya ayoyi na lura a cikinta. Ga rana da ke kaiwa na komowa, ga wata da ke kaiwa na komowa, ga taurari da ke kaiwa na komowa. Ruwa ya zo, iska ta zo, a tashi a tahi sama, a ga wasu abubuwa da Allah ya so a gani, duk ba su ganin wannan. Amma wa hum an ayatiha mu'ridun, suna masu kau da kai duk daga ayoyin da muka aje a sama ɗin nan. Wa kam min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi na wanda kowane ɗayan ka kallai ya isa ka gane ƙudura Allah da kaɗaituwar shi, amma kullum kau da kai suke, ba su kallon wannan. Wa hum an ayatiha mu'ridun.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allahu akbar. Wa huwa alladhi Khalaqa al-laila wan nahar.
خلق الليل.
Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci dare, ya halicci ni. Ya halicci dare, ya halicci ni. Wa shamsa wal qamar. Ya halicci rana, ya halicci wata. Saboda hikimomin shi. Kuma kowanne ya tsara mai irin aikin shi da irin fa'idar da za a samu a cikin shi. Ya yi dare, waje Allah na muku subata. Ya yi dare lokaci na rihin asiri, lokaci na a kwanta a huta, lokaci ne wasu na yin wasu bukatu wanda da rana ba za su yiwu ba. Sannan kuma ya yi yini, wanda shi yinin nan shi kuma lokaci na a tashi a nemi al'amura na rayuwa, wanda su kuma da daddare ba za su yiwu ba. Ma'aikaci ya ta aiki, ɗan kasuwa ya ta kasuwa, manomi ya ta gona, direba ya ja mota, kowa ya tafi irin abin da yake ganin zai yi ya samu abincin rayuwar shi. Waje Allah nahara ma'asha, naumakon su bata nahara ma'asha. Kowanne akwai tsarin da Allah ya mashi. To Allah shine fa yayi wannan daren kuma yayi wannan wunin duk dan amfanin ku ne ku bayan shi. Allah shi Allah da dare da rana da wuni duk ɗaya ne a gurin shi. Ya yi su ne ya kakkasa musu aiki yadda za ku amfana, ku ji daɗin rayuwa. Huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar. Kuma a cikin wuni sai ya sa muku rana ta haska ku, ku je ko ina tantarwai, ba ku cikin duhu, ba kamar dare ba. Ita kuma ranar nan tana muku ayyuka da yawa na rayuwarku wanda in ba ta ba za ku samu abubuwan ba. Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kuma ya sanya muku wata, shine ya sanya wata in dare ya yi wata ya fito, shi ma akwai irin ayyukan da yake yi. Bayan da ta'lamu adadin sina wal hisab, dan kusan adadin shekaru da lissafin watanni da kwanaki, duk da Allah ya muku wannan, ya aje muku wannan wata da rana din. Inda ba wata ba rana, yaushe zaka gane ma yau an yi abu kaza kwana kaza, yau an yi abu kaza wata kaza, yau shekara kaza kenan? Da me zaka gane? Sai da wannan ranar da wannan wata din. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsila a wani guri. Saboda haka duk Allah ne wannan aikin. Mu ku kawai bayan Allah, bayan yancin arzikin Allah ne kawai. Ko mun kangararka kuma waɗannan arzikokin na Allah kana cike da cin su, Allah bai hana ka ba. Kuma Allah ya ce ka yi kaza, ka ce kuma ba haka ba. Ai mutum bai amfani da hankali ba ko? Yawwa, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara kullum fi falakin yasbahun. Kowannen su da ranan nan da watan nan kowanne yasbahuna, suna iyo ne, suna linkaya fi falakin, a cikin falakin da Allah ya tsara musu.
Ta rana tana yawo cikin falakin da Allah ya tsara mata, wasu hanyoyinta da take kewayawa. Shi ma wata haka suna kewayawa a cikin inda Allah ya tsara musu cikin falaki, suna iyo. Shigar da suke suna fita shine Allah ya nuna kaman suna iyo a ruwa kenan, yasbahu. To Allah faɗi subhanahu wataala ne shi yayi wannan. Yanzu akwai wani wanda ya yi irin wannan da ya kamata shi ma a ce a je a bauta mai a ba Allah? Haza khalqullahi fa. To ku masu bauta wani Allah, fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mana me abin da kuma wanda ba Allah ba ana bauta mai, shi ko menene abin da ya halitta? Ko ba ya kiyashi babu. Kaga kenan ajizi ne, rarrauna ne, fararre ne, ƙararre ne, shi ma yin shi aka yi. Ko menene, ko wane ne, bai cancanta abota mai ba sai dai Allah nan guda ɗaya tal. Yawwa, Allah ya ƙara mana imani. Kullum fi falakin yasbahuna.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allahu akbar. To haka Allah shike da minna akan kowa. Allah shike da ni ne ya ce muku ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Kamar yanzu yadda ɗan siyasa in yana so ya ja hankalinku, in ya taɓa yi, abin da zai nuna muku kenan me yayi da ya kai ruwa guri kaza, ya kai wuta guri kaza, ko ya ɗan lillika, ya yi hanya guri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ko da wannan ne zai ja hankalinku ku ƙara zaɓen shi in ya taɓa yi. In ko bai taɓa yi ba, duk dai da waɗannan ne zai je yaudare ku. Zan yi hanyoyi, zan faɗaɗa tattalin arziki, zan yi menene, zan menene, duk irin waɗannan abin zai ta kawowa wai ya ja hankalinku ku ji zai yi abin kirki ku zaɓe shi. To gashi duk juyin da wani zai yi cikin kayan Allah zai yi, ashe ba kwa watsar da kowa ku kama Allah ba. Allah ya mana muwafaqa. To mu jamal. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wannan kuma raddi ne Allah yake ma kafiran, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransu akai ba su so, sun kosa, sai a ce shikenan ku ƙyale shi, sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, mawaki ne, waƙa kawai yake, ku bari muna sauraro mutuwa ta zo ta gama da shi kowa ya huta. Ku saurara kawai nan mutuwa ta zo ta gama da shi kowa ya huta, ai ba dawama zai ba. Allah ya ce oh to shikenan, afa in mitta, eh lalle zaka mutu kan zaka bar duniya. To amma tambayar da za a yi musu shine afa in mitta, in kai kayi wafati ka bar duniya, afa humul khalidu, fa humul khalidu, to su za su dawama ne? Eh, murnan mutuwa murnan banza. In kana murnar wane ya mutu, to eh wane ya mutu, kai fa, babanka fa, kakanka fa, to me na murna kuma? Kai da wanda ya mutu duk ɗaya ne kenan. Afa in mitta fa humul khalidu, illa dai mutum yi abin kirki ya je ya tadda, da ya ba kuma ya abin ka. Allah ya kiyaye. To irin wannan a mu ce tun jiya ko kuma wayewar yau, duniyar musulunci ta wayi gari da wani abu mara daɗi, mara daɗi ga dukkan musulmi mai imani wanda ya san abin da yake, banda wawaye, banda wawaye wanda tunanin kahiran ya yi tasiri a kansu. Ta san dama su kafirai abin da yasa suke zuga wasu musulmi suna zagin wasu musulmi, ana raba kawuna, ana raba masallaci, ana raba makarantu, to haka suke so. In sun kamma wannan sai wancan ya ta dariya ya ji ba ruwan shi. In an gama kuma ya dawo kan shi, shi ma in an kan mishi waɗancan su ce ba ruwansu, in an gama shi ma a koma kan shi, ko ba haka ba? Ai shi yasa suke zuzuta duk yan inda wata ƴar kafa take ta saɓanin aƙida, sai su shigo kahirai su kashe kuɗi, su ɗau hayan musulmi ba a sani ba, su shigo ciki su faɗaɗa abin dan dai a samu baraka tsakanin musulmi da musulmi. Wannan barakokin rarraba kawunan musulmin yana taimaka kafirai ƙwarai, yana taimaka ma kafirai ƙwarai. Maimakon in sun tasan mana duk a tasan musu baki ɗaya, to sai suka kakkasa mu. In an tasan ma waɗannan sai waɗannan su kwanta suna ganin su suna ta dariya ba ruwansu. Yanzu ka ga abin mamaki, Amerika tana da sansani a Saudiya, Qatar, Bahrain, Jordan, ina ne duk ƙasashen Larabawa nan na musulmi tana da sansani wanda nata ne, barikinta ne, sojojinta ne, makamanta ne. In tana faɗa da Qatar ne, ta mata yadda ba ta so, tana da sansanonin Saudiya, Bahrain, bai a taso a yi rumju, ba sai Amerika ta taho daga Amerika. Duk ƙasashen nan na Larabawa wanda duk take da matsala da Saudiya da Amerika, to ba sai Amerika ta taho ba, a sansanonin nan za a yi mata abin nan ɗinta. To yanzu ta Amerika tana faɗa da Iran, amma kan me? Ana hayaniya kan cewa nukiliya. To don menene Amerika ba da Isra'ila ba su son Iran ta mallaki nukiliya? Ita Amerika tana da shi, Isra'ila na da su, Rasha na da su, China na da su, India na da su, ina jin Pakistan ma na da shi, Faransa na da shi. To don me a ce Iran ba za ta mallaka ba? Don me? Saboda ƙasar musulmi ce. Kai ke ganin wai shi'a ne yan wani abu, sai nan aka yada kai kuma. Ina ruwan kahiri da wata shi'a? Ina ruwan kahiri da wata nusufanci? Shi yana kallon ku musulmi, shi kalmar musuluncin ne kawai bai son ya ji. Yau ko baka sallah, in dai zaka riƙa takama da musulunci musulunci, to ba kahiri bai san ka. Ah, me yasa mu nan Najeriya yau ake takura mana? An ce wai ana ta kashe kiristoci, ana ta kashe kiristoci a Najeriya. Uban wa ke kashe kiristocin a Najeriya? Wai an takura ma kiristoci, to wa ke takura musu? Ana zaune lahiya, ana hidimar arziki. Eh? Gashi mu nan an haɗa mu kuma nan mu arewa inda musuluncin yake an haɗa mu rikici. Yau in yan ta'adda sun zo sun kashe mutum 100, suwa suka kashe? Musulmi ne. In an je an farma yan ta'adda an kashe mutum 1000, suwa ne ne? Musulmi ne. Muke ta kashe kanmu da kanmu kawai. Kaji kuɗin ana yin haka ne? Muke kashe kanmu da kanmu, kamar yadda ake haɗa ƙasashe su Sudan da Somalia ɗin nan da Libya ɗin nan su ta kashe kansu. To haka ake haɗa, an biyo ta nan, an biyo ta nan, an rasa yadda za a yi da fito. Ga nan an fara cin nasara, muna ta kashe kanmu ba gaira ba dalili. Masu yin kuma wawaye an riga an rikitar da su da wani abu daban. Ka gani? To haka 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 su ba ruwansu. Me yasa kun san me yasa ake mana wannan a arewa? Dama dai arewa ke da musulunci. Bayan wannan kuma a wannan siyasar ta yanzu ba ana musulun musulun ba? Dan Allah wannan musulun musulun din wace tsiya ya tsina nama musulmi a Najeriya? Musulun musulun din ba a baki ba ne kawai. Wace tsiya ya tsina nama musulunci? To amma duk da haka ne su kafirai cewa musulun musulun din barazana ne a gurinsu. Wato su ba su kenan. Wato ƙasar ta zama ta musulmi kenan. Har ma an kai matsayin da su ba su iya samun ko shugaban ƙasa ko mataimaki. A siyasance kenan ko? Bala'i ne su a gurin kahiran a ce wai Najeriya musulmi ne shugaba, musulmi ne mataimaki. Duk da ba komai za su tsina nama musuluncin ba sai ma matsala wani lokaci. To amma gun kafirai wannan sunan a ce wai musulun musulun din tada musu hankali yake, duk da mu ba mu damu da shi ba. Eh, mu mun yi son a zauna lafiya, a ɗau shugaban musulmi a yi mataimakin kirista mana. Dama ba haka ake ba? Ko ai shugaban kirista a yi mataimakin musulmi. Da ba haka muke ba? In kuka lura Najeriya ta ma yi zaman lahiya lokacin da kirista ke shugabancin. An fi ɗan samun dama-dama. Ko ba haka ba ne? Ku auna ku gani. Obasanjo ba kirista ba ne? Duk da yake yan arewa na ta kuka da shi na, amma dai tun lokacin mulkin nan biyu da Obasanjo ya yi, menene ba a samu ci gaban ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a ƙasar ba? Abin da ya wasu musulman sun iya yi. To, a yi haka kawai a zauna lafiya shine tunda dai kuma kun ga da cewa an shekarun bayan nan an kaddamar da shari'a can, an kaddamar da shari'a can, waccan jiha ma ta kaddamar. Har yanzu wannan fa abin yana nan yana ci musu zuciya.
Ko ba ku ji abin da Trump ya ce ba? Sai an soke shari'ar musulunci a Najeriya. Dole ne sai an soke ta. Duk da ba 70 ma bisa 100 ake yin ta ba. Sunan ya yi aikin yawa, ko ba haka ba? To wannan ina faɗin wannan dan a gane cewa wai su fa ba wai wata matsala ta dame su ba, a'a, sunan musuluncin ne da kace ana kaza na musulunci shine matsalar su. In ma za a yi musuluncin, to a bari a biye masu, sai irin yadda suke so za a riƙa tahiyar da musuluncin, to shine za a zauna lafiya. To wannan shi yasa suka tsangwami Iran. Sun ce musulunci duk inda aka motsa su ce jamhuriyar musulunci, duk inda aka motsa ce jamhuriyar musulunci. To shi yasa suka addabe ta, ba a yadda ta yi nukiliya ba, ba a yadda ta miƙe ƙafa ba. Su kuma Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da ci gaba da tattalin arzikinsu na da ƙarfi sosai. Wannan kaɗai shi yasa aka uzure su, aka tursasa su. Kuma abin ban haushi, duk wannan ƙasashen na Larabawa da ke kewaye da Iran da makotanta, duk sansanonin Amurka na nan a wajen. Kaga duk kuma goyon bayan Amurka suke kenan. Musulmi ne amma suna goyon bayan a rusa. Saboda me? Saboda an ɗauki hankalinsu da abin da ake nuna musu, shi'a ne, shi'a ne, in kuka yi wasa za su mamaye ku, su mamaye ƙasar ku. Ai abin da ake nuna musu kenan, bari Amerika da zo ta taimake ku kar su mamaye ku. To yanzu inda za a gama da Iran din, la samaha Allah, ba mu fatan haka, to duk ƙasar da ta motsa haka za a yi mata. Kaka ɗauka wai dan 'yan shi'a ne, ba ruwan kahiri da shi'a ko wata sunna ko wani abu. Duk wata da duk ƙasar ko Saudiya ta ja da Amerika za ta diran mata. Saboda haka kada ka ɗauka wai 'yan shi'a ne a abun nan. To gashi yanzu kwatsam bara an sa Isra'ila ta tokani Iran, ta fara jefa mata makamai ba gaira ba dalili. Ko aka fara yaƙin, suka ji ba daɗi, dole aka dakata. To ashe ka san maƙiyi bai kwanciya, suna nan suna target ɗin me zai ya za su ta kowace hanya. To jiya sun ƙaddamar da hare-hare, Amerika ta kai, Isra'ila ta kai. Duk da yake ita ma Iran ta mai da martani daga baya, ta kai hari sansanin Amerika na Qatar, sansanin Amerika na Bahrain, sansanin Amerika na, ta kai mu har Isra'ila ma. Akwai wata ƙasar musulmi da za ta iya haka yanzu a duniya? To maimakon musulmi ku taimaka musu da addu'a Allah ya taimake su, musuluncin ya mamaye, a murƙushe kahiran. In ya so daga baya a zo a yi magana shi'ar da sunnar da koma wani tarkace. Kuma musulunci, duk wanda ke tunanin wai musulmi dole sai sun zauna fahimta iri ɗaya sannan za a yi musulunci, to ya zama wawa. Bai yiwuwa, dole musuluncin nan ka bar shi, ɗan shi'a ya shi'a shi, mai sunna ko ta ƙarya ko ta gaskiya ka je ka yi ta, mai ta gaskiya ma ya yi, mai ƙur'ani zalla ya yi abin shi, mai wancan ya yi, mai wancan ya yi, ba wanda zai iya hana wani. Fahimtoci ne da yawa. Fatan Allah ya tseratar da mu. To duk mai tunanin wai wane da kaza yake, ni ba ruwana da shi, ba musulmi ba ne, to kai ne ke neman ka zama ba musulmin ba. To yanzu bil amril muqaddar, komai ana da iyaka. Cikin hare-haren da suka kai jiya Iran, dama sun dai suna targeting, sun kai fada gwamnatin Iran. Allah ya sa sun cika, Allah ya sa shi shugaban addini na Iran an cika da shi, ya yi shahada jiya ɗin nan. Alil Akbar Al-Khamenei ya koma ga Allah jiya ta hanyar shahada da hare-haren Amerika da Isra'ila. To kun ga wannan wani tashin hankali ne a duniya. Suna ganin in sun kau da shi za su yaudari sauran 'yan ƙasa, a canza gwamnati a irin gwamnatin da suke so, a zo a yi tashar holiya, a rushe magana addini. Shine kawai manufarsu, ba wani abu ba. Inda Iran za ta koma ta yi tashar holiyarta kamar yadda suke so, nukiliya in miliyan ne ma ta yi, ba ruwansu. Sun san ba barazana ne gare su ba, tunda ba za a ce addini ba, za a ce musulunci ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala Ya sa shahadar Alkhamenei ta zama tabbatatta a wajen shi. Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa yana gidan rahama.
Amin.
Eh, mu kuma Allah ya kyauta namu, ya sa mu cika da imani. Su kuma sha'abul Irani wanda suke ta fama da wannan gogayya, Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ba Iran nasara akan Amerika da Isra'ila da duk wasu munafikai da ke tare.
Amin.
Allah ka ba ƙasar Iran nasara a wannan yaƙi akan Amerika da Isra'ila da duk wasu munafikan musulmi da ke tare da su. Allah ya ba musulunci rinjaye a duk duniya. Eh, komun rashin daɗi, musulmi na nan a musulmi shi kuma ba zai saki ba. Eh, za ka ba mamaki ka ji suna ganin ai shi ne kaza kaza na, kamar yadda na gaji ana wani maganar wani malami da yake ba magana yake ba, ko ya faɗi ko bai faɗi ba, translation ake, wai ya yi murna wai an kai ma ƙasar yan shi'a hari, ƙasar kaza kaza. Kaga wannan dabbanci ne, wannan dabbanci ne. To bari a gama da yan shi'a, kai kuma mai sunsunan ka ga me za a yi da kai. In sunna kake, in sunsuna kake, ka ga za a dawo kanka ka gani. Allah ya kiyaye, Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya ba sha'abul Irani nasara akan makiya Allah. Mu ma nan ƙasar Najeriya, barazanonin da ake mana mun san ba kan komai ba ne, saboda addini ne. To Allah ya mana maganin su da munafikan mu na ciki wanda da su ake kukkullawa, Allah ka ruguza mana su. Da makiyan na waje masu so su takura mana, Allah ka murkushe mana su. Allah ba mu iyawa, kai ke iyawa. Allah ba mu da ƙarfi, kai ke da ƙarfi. Allah ka murkushe mana su. Allah, yadda a wannan wata mai albarka na Ramadan ka murkushe ƙayar bayan kafircin Qurayshawa, ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda lokacin kafiran ke da ƙarfi, suke da makamai, suke da yawa, amma musulmin su ne kaɗan, ba su da makamai, ba ma su ma fita da shirin yaƙi ba, amma Allah ka ba su nasara suka yi fata-fata da waɗancan kafiran. To Allah, duk raunin musulmi na duniyan nan, Allah ka ba su ƙarfi da ƙarfinka su rugurguza maƙiyanka, maƙiya addininka a duk inda ake a duniya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu. Eh, to shi ya koma gidan gaskiya. To yanzu shi ya tafi, a fa in mitta fahumul khalidun. Ba so suke su kashe shi ba, to sun kashe shi. To in ya mutu fa, sai Trump ya dawwama, sai Netanyahu ya dawwama, sai wani kahiri ya zauna? Su ma tana zuwa kansu. Bambancin shi ya yi shahada ya koma ga Allah, muna kyautata mai rahama. Su ko duk wanda ya kuskure ya mutu yanzu wuta za shi, tunda makiya Allah ne, makiya addinin Allah. Wa ke da nasara kenan? Ke da nasara. Allah ya kiyaye. To Allah subhanahu wataala yake ce ma kafirai, afa in mitta, to ya Rasulullah, da suke gurin ka za su kashe ka, afa in mitta, in gida za ka mutu, to ko khalid, su za su dawo ne? Za su ma mutuwar za su yi. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allahu akbar. Ai tunda dai musulunci ya tsara tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan haka ya bar duniya. Akwai musulmi, akwai kirista, akwai Yahudawa, akwai masu bautar gunki. Ana zama gari ɗaya a yarjejeniyar zaman lahiya. Kai musulmi kai musuluncinka, ba Yahude kai yahudancinka, ba nasara kai kiristancinka, mai bautar gunki ma kai bautar gunkinka, amma a haɓa yarjejeniyar zaman lahiya, mu haɗu mu zauna lafiya, garinmu ne, ƙasanmu ce, kanmu ya wani ya zo ya kawo mana hari ko ya kama wasunmu, kan mu taimaka ma wani ya zo ya cuci ɗan uwanmu. Wannan shine abin da manzo Allah ya tabbatar mana a Sahifatul Madina, wadda manzo Allah ya fara rubutawa lokacin da ya je Madina, ya tadda ga Yahudawa, ga masu bautar gunki, ga musulmi sun tasan ma yawa, ga kuma sauran tarkace. Amma aka zo aka zauna, aka rubuta takarda ta yarjejeniyar a zauna lafiya, kowa ya nashi. Ka gani? To wannan ita ce ka'idar ƙasa wadda ke da mutane mabambanta kamar Najeriya. Kowa ya addinin shi, a zo abin da yake na al'umma a haɗu a yi tare kawai, amma addini kowa ya ci gashin kanshi a wajen addinin shi.
To duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba sai an yi nashi, to ya fa nemi tashin hankali. Eh, duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba sai an yi nashi, to ya nemi tashin hankali. In cikin musulmin ne, duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba sai an bi aƙidar shi kamar yadda wasu ke yi, to ya fa jawo tashin hankali. Ka ce duk in ba manufarka ba, duk wanda ba irin naka yake ba, ba addini yake ba, to ka yi ƙarya. Dan ba kakanka ko a gidanku aka saukar da addinin da Ƙur'anin ba. Dole kowa ya fahimci irin nashi, kamar yadda sahabbai ma in fatawa ta taso kowa na fahimtar abin da ya fahimta kuma ya tafi a kai. Ko manzon Allah ya ce na kowa ya yi daidai. To dole ka ƙyale mutane akan haka. Duk yadda kake ganin na wani ba daidai ba ne, oho, ka bar shi abin shi, inda yana da abubuwan da ya dogara da shi na addini, ya abin shi. Musulmi yake, musulmi kake, ku zauna inuwa ɗaya, ku yi abu ɗaya wanda ya haɗa ku, wanda bai haɗa ku ba kowa ya je ya nashi, a zauna lafiya. To in aka kauce ma haka, to ba za a zauna lafiya ba. Eh, su ko kafirai to irin wannan suke zuzutawa, su nuna cewa in ba irin naka ba ka a zauna lafiya, in ba irin naka ba ka a zauna, kowa kahuri ne, kowa ɗan bid'a ne, kowa mushriki ne, in dai ba irin naka ya taho yayi ba, ko ba haka ba? To kuma a irin nakan ma sai wasu su taso ce kai ma kahuri ne, su ne musulmi, ko ba haka ba? Yanzu dai saboda Allah, in ba aikin shaidan da kahirai ba, wasu sun ware sun ce su ne musulmi, suke bin sunna, waɗancan suna ɗariƙa, suna bin sufaye, su kafirai ne. Ko ba haka aka yi ba? Ba za a bi su sallah ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. To ku kuma, ku da kuka waran kuka ce ku ne musulmin, ku ne masu bin sunna, ku kuma sai kuma a cikin ku kuma aka dare kuma waɗannan na tsine ma wannan, wannan na tsine. To da wani dalili kuma? Su kuma wannan wace ɗariƙa suke yi kuka ɓata da su? Wace ɗariƙa kuke yi suka ɓata da ku? Sai kuma wasu su taso a cikin ku kuma su ma su zo suna tsine muku, wasu ma sai su ƙara tasowa suna su haɗa da waɗancan da waɗancan duk su tsine, su ce duk kafirai ne. Ko ba haka muke gani ba? To in haka za a yi ta yi, waye musulmin kenan? In za a yi tunani a dawo da hankali kan musulunci, a ɗau musulunci abu ɗaya ne, umbrella ne, kowa na ƙarƙashinta, amma kowa na tafiya da irin fahimtar shi, a zauna lafiya, to sai a zauna lafiya. Ma duk wanda ya ce in ba nashi ba ba a yi addini ba, to ɗan ta'adda ne, rigima yake nema. Allah ya kiyaye mu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah subhanahu wataala ce ai kowace, ba kai ba, ba su ba, da na ce afa in mitta fa humul khalidun, ai duk wani mai rai ma mai ɗanɗanon mutuwa ne. Duk wani rai in dai an halicce shi rai ne, to zai ɗanɗana mutuwa, zai mutu. Allah ka samu mutu da imani. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Saboda haka kuma muna jarraba ku ne bil khairi, da alkhairi wani lokaci, wani lokaci mu jarraba ku da alkhairi, mu ba ku lahiya, mu ba ku dukiya, mu ba ku mulki, mu ba ku zaman lahiya, mu ta ba ku ni'imomi iri-iri. Jarraba ku muke mu gani za ku gode ko za ku kangare. Jarraba ku muke da alkhairi wani lokaci, wa sharri wani lokaci ko mu jarraba ku da sharri, abu mara daɗi, mu jarrabe ku da talauci, da rashin lafiya, da ƙasƙanci, da wahalhalu, ku rasa yadda za ku yi. Mu gaya za ku yi, za ku yi haƙuri, ku san abin daga Allah ne, ku mai da al'amarinku ga Allah, ko za ku ruɗe, ku koma shirka, ku nihi ‘yan bori, ku nihi bokaye, ku nihi kame-kame, ku saki Allah. Wane ne ya jehe ni? Ai wane, su wane dama ba su ƙaunata, ai abokan kasuwa ne, ai abokan aiki ne, ga yana an mun kaza, ai su wane ne. To da kaji mutum ya yi haka, to bai ci jarraba ba, ya kama iska, ya kama iska. In Allah ya jarrabe ka da abu mai daɗi, komai yawan shi daga Allah ne, ka gode mai, ka tsaya ka bauta mai yadda ya kamata, shine godiya. In ya jarrabe ka da abu mara daɗi, rashin lafiya ko talauci ko wani kaskanci ko wata wahala, kasancewa duniyar nan fa ba wanda ya isa ya ɗora ma sai Allah. Kai haƙuri, kasancewar Allah ne ya ɗora ma, sai ka samu lada, ka samu sauƙi, abin ya zama maka alkhairi. Wa nabluukum bi sharri bil khairi Wa nabluukum bil khairi wa sharri, bi sharri ne na farko ko? Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da shi sharri, ma'anar sharri abu mara daɗi, muna jarraba ku da shi wani lokaci. Wal khairi, wani lokaci mu jarraba ku da abu mai daɗi irin wanda kuke so, mu ga za ku gode. Fitnatan, wannan jarrabawa ne daga gare mu. Duk ƙarshe da wanda muka jarraba da sharrin, da wanda muka jarraba da alkhairin, da wanda ya haƙuri, da wanda bai ba, da wanda ya goda, da wanda bai gode ba, wa ilaina turja'un, duk gare mu za ku dawo. Kowa abin da yayi zai ga sakamakon a wajenmu. Idan mutum mumini ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi halin mumini, to zai ga kyakkyawan sakamako. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ajaban li amril mu'min, mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khair, inna amrahu kullahu lahu khair. Shi al'amarin mumini dukan shi alheri ne gare shi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina asabarhu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. In wani abu mai daɗi ya samai na jin daɗi na farin ciki, sai ya gode ma Allah, sai hakan ya fi mai alhairi. Wani asabarhu darra'u, in wani tsanani ya same mara daɗi na wahala, rashin lafiya ko talauci ko wani abu, kuma sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, yin haƙurin sai ya zama mai alheri. Amma fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda ke samun irin wannan halin sai mumini. To yi ƙoƙari ka zama haka, Allah ya juya ka ko ina ya ga kana nan. In ya wadata ka ya baka jin daɗi, ya ga kana nan kai nashi. In ya ƙwace ya talauta ka, ya ba sa ma wahala, ya sa ma damuwa, kana nan ya ga cewa baka kai tai ko ina ba, kana nan dai a gurin shi. To sai ka ji Allah ya baka lambobi yana yabanka, kamar yadda Allah ya ma annabi Ayyuba alaihi salam. Annabi Ayyuba kyakkyawan mutum, mai dukiya, mai yawan 'ya'ya. Sai mala'iku ke magana cewa ka Ayyuba akwai ibada, ka Ayyuba bayan ƙasar nan ko yanzu akwai mai ibada kamar Ayyuba. Shi dan ya ce ka ya Ubangiji, ta ba naka to me zai sa ba zai bauta ma ba? Me ba bai ka rage mashi? Ga dukiya, ga lafiya, ga 'ya'ya, ga kaza, ga kaza. Shine Allah ya ce to ko za ka iya ne? Ko za ka iya da bawan nawa ne? Ya ce shi a bashi dama zai jarraba. Aka ce jarraba ka gani, jarraba ka gani. Shine shaidan ya bi sawarwarin da zai dukiyar annabi Ayuba ta ƙare. Annabi Ayuba alaihi salam sai ya ƙara godiya ga Allah, ya ƙara ibada, ya ƙara ambaton Allah da yawa. Ce alhamdulillah, dama waɗannan duk tarkacen sun shagaltar da ni, yanzu na samu cikakken dama.
Allah.
Ce to Iblis bai fa canza ba. Ce a to ya Ubangiji, dan mutum bai da komai, ga 'ya'ya maza guda kaza ko me zai damai? To ko za ka iya? Ya ce eh, an baka dama. Ya je duk 'ya'yan suna tare guri guda, ya sa gini ya faɗo musu, duk suka mutu. Bai da ɗa ko ɗaya, suka mutu. Annabi Ayuba ya ta godiya ga Allah, ya ta ƙara zikirin Allah, ya ta ƙara ibada ga Allah. Allah ya ce to ka gani ko shaiɗan? Iblis ya ce a to ya Ubangiji, ai ga kyan, ga lafiya, ga kyan jiki, me zai dame shi? Ko za ka iya? To shine ce in an ba shi dama. Aka ce to aka jarraba. Shine je ya hufura jikin annabi Ayuba, ya samu wannan ɗan rashin lafiyar da ake ta maganganu. Duk da yake munin shi da tsananin bai kai yadda wasu ke faɗi ko ake rubuta a wasu kisoshi ba. Annabawan Allah ba sa yin ciwo na ƙyama, ba sa yin ciwo na zai zama na ƙasa gare su ko wani abun ƙyame gare su. Wannan duk ƙari ne, ya dai rashin lafiya mara mai nauyi mara daɗi. Shi ma to duk da bai da lafiya sai ya yi ta ƙara ambaton Allah, ya yi ta yawan gode ma Allah, bai nuna wata damuwar shi akan abu ɗaya da ya rasa ba. Har ma shi Iblis ya zo yana neman ya yaudari matar shi, wai zai ba ta magani ta kai ma mijinta kaza kaza kaza. Da ta zo ta gaya mai, ya gane cewa shaidan ne, ya ce to ke me ya kai ki? Na ce ki nemo min magani. To in Allah ya ban lahiya sai na miki bulala 100. Na ce ki nemo min magani. To ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, bai roƙi Allah ya yaye mashi ba, saboda gurin bayan Allah raki ne.
Ka ce ma Allah abu kaza ya dame ni a yaye. Sai da ta kai ga lalura tana neman ta sa ya rage ambatan Allah akan yadda ya saba. To sanan da ya fara koka ma Allah, shi ma ba ta yi Allah a yaye ba, ta yi rabbi a neman sani ya durru wa anta arhamur rahimin. Allah kana gani lalurar nan ta shahe ni, kuma Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai, gani je kana gani. Ka gani sai Allah ce fasa jamna lahu maka shauna min ma bihi min durr. Tana nan a wannan sura da muke karanta, za mu zo kan magana. To ma'ana annabi Ayuba ya rasa dukiya yayi haƙuri, ya rasa 'ya'yan shi yayi haƙuri, ya rasa lafiya yayi haƙuri, ya liƙe ma Allah. Har yayi ƙoƙarin faɗa da matar shi da za ta nemo mai magani garin neme neme irin na tana son ya warke. To ƙarshe Allah subhanahu wataala mai ya ce cewa inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Wannan shine muhallin shahidin da nake so in kai. In kai haƙuri duk abin da inda Allah ya juya ka yaga kana nan tare da shi baka canza ba, baka bi yan bori ba, baka bi bokaye ba, baka kama camfe camfe da sihirce sihirce ba, baka ce wane ya maka ko wasu wane suka dora maka ba, ka tsaya ma Allah can. To Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd. Allah ya ce mun samu fa mai haƙuri ne. Allah ya ce kai ni'mal abd, madalla da bawa, ya kai mutum, ya kai mutumin kirki, ya kai nagari. To me ya rage kuma me ake nema banda wannan? Innahu awwabun, shi mai mai da al'amarin shi ne ga Allah, ba ruwan shi da kowa. To mumini ya zama haka, duk inda Allah ya juya kai ya zama kana nan tare da shi baka canza ba. Allah ya sa mu zama haka. Yawwa, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Na'am.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allahu akbar. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwa wa idza ra'aka alladhina kafaru, wancan na suratul anbiya. Wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan kafirai suka ganka ya rasulullahi kana kiransu zuwa ga Allah ɗin nan, in yattakhidunaka illa huzwa, ba su rikon ka komai sai abin dariya. Sun mai da kai abin dariya, kana cewa wai su bar gumaka su dawo su bauta ma Allah shi kadai. Dariya kawai suke maka, su nema izgili. In ka wuce sai a ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine wanda ke aibata gumakan, yake cewa ba su da amfani a daina bauta musu, shine wannan ga shine wai wani Ubangiji gare guda ɗaya. Eh, wai yana nufin yanzu duk mu ba waɗannan allolin namu mu koma nashi guda ɗaya kwal da ba mu ma san inda yake ba. Ba haka suke cewa annabi ya gaya musu ubangijin nashi na me, na zinare ne ko na azurfa, kuma ina yake? Abuja da ce ya za mu bar gumakanmu guda kaza mu zo mu bi wani ubangijin da ba mu san inda yake ba, yana saman wata, saman rana, yana ina yana, ba mu san ma inda yake ba, ya za mu je mu bi shi? Sai ya zo dai su aje ice ko dutse su zo su yi goho gaban shi. Allah ya kiyaye mu. Sai su ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine wanda yake aibata kuma kan na faɗin maganganu a kansu. Suna aibata mai cewa a bi Allah, amma kuma wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun, su kuma suna masu kafircewa da ambaton Ubangiji. Eh, suna kafirce ma ambaton Ubangiji, sai dai ambaton gumakansu. In an ce gumakansu ba su da amfani, su taso su ta maganganu suna izgili. Allah ya kiyaye. To haka haka suke maka Rasulullahi, da ka zo sai su ta ma izgili, yanzu wannan shine kaza, wannan shine ke cewa abota ma Allah shine, wannan shine ke kuma aibata kuma ka yana cewa a bar su ba su da amfani, sai ta ma izgili. Can wata sura ce wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa, ya suka ce a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine wanda Allah ya ko a matsayin manzo. Ai mun daddage, in kana la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, ya kusa ya batar da mu daga gumakan nan namu da muke bauta ma, bacin mun yi haƙuri mun daddage, da yanzu ya raba mu da su, da yanzu ya raba mu da gumakan nan mun biye mashi. Yanzu wannan shine a matsayin manzo, ai ta izgili, ai ta iya shege iri iri.
Allah zai kama su na.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allahu akbar. To wannan kuma ayar duk tana yin raddi ne ga dai su kafira. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jawo hankalin cewa in ba su yi imani ba akwai azaba za ta zo, in ba su yi imani ba akwai azaba za ta zo. To su maimakon su yi imanin kan azabar ta zo, sai suka cewa to yaushe, wai yaushe azabar za ta zo? Ba ka ce in ba imani ba azaba za ta zo? To gashi ba mai imani ba, azabar ta zo mana. Tana nan zuwa. Ai sai ce mata hadar wa'adu, wai wannan alƙawarin naka na cewa azaba za ta zo yaushe ne? In gaske ne mu ganta mana. To shine Allah ce khuliqal insanu min ajalin. Kai, an halicci dan mutum daga gaugawa. Dan mutum da gaugawa yake, garaje yake, har ma zai garajen abin da zai hallaka shi gaskiya. Allah ya ce to ku daina garaje, sa'urikum ayati, zan nuna muku ayoyina, za ku gansu, fala tastajilun, kada ku nemi yi min garaje, kada ku nemi yi min garaje, zan nuna muku ayoyina. Azabar da kuke cewa ta ki ta zo, yaushe ne, yaushe ne, tana nan zuwa. Allah baya garaje ne saboda garajen ku, eh, amma tana nan zuwa, zan nuna muku abin da kuke son ku gani. Ka fala tastajilu, kada ku riƙa neman yi min garaje. Ina da lokacin da na aje na yin komai, sai kuma yayi za a yi shi. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wannan shine abin da aka ba su amsa akai. Waya kuna suna cewa wai mata hazal wa'adu, wai wannan alƙawarin naka yaushe ne? In an bi ka za a shiga aljanna, in ba a bi ka ba za a shiga wuta. To yaushe ne? Wanda suka bi kan har yanzu ba mu ga an musu komai ba. Mu da muka ƙi kan har yanzu ba mu ga azaba ta samu wani ba. Yaushe ne alƙawarin naka zai zo? In kuntum sadiqin, in dai kun kasance ku masu gaskiya ne, ku gaya mana yaushe za ta zo, wace rana, wane wata, yaushe. Allah ya ce to kan ku, dan adam da garaje yake, ku bari zan nuna muku ayoyina. Kada ku riƙa yi min garaje, kada ku nemi min garaje, lokacin na zuwa. Na'am.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allahu akbar. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Allah ce wai kafirai da rashin hankali suke. Ai law ya'lamu alladhina kafaru, wannan garajen da suke, da kafirai sun san hina la yakufuna an wujuhihim an-nara, lokacin da azabar za ta zo, da sun san lokacin da azabar za ta zo, yayin da ba su iya kautar da wuta daga fuskarsu, wala an zuhurihim, ba su iya kare wuta daga bayansu, wala hum yunsarun, ko ba wanda zai iya taimakon su. Da sun san lokacin da azabar za ta zo, sanda za ta kewaye su ko ina, ba sa iya kauce mata ta ko ina, ba kuma wanda zai iya taimakon su. Da sun san lokacin da abin zai faru, wayyo, da ba su yi wannan maganar ba, da ba su yi wannan maganar ba. Saboda ma ƙarin ban tsoro sai ba a kawo jawabin ba, ya yi ban tsoro ko? In aka shahi jawabi ya yi kurari da yawa. Eh, wato da sun sani, ba a ce da sun yi kaza ba. Da kafirai sun san lokacin da wuta za ta zo masu, ba su iya kange ma fuskar su wuta, ba su iya kange ma bayan su wuta, ba su iya kange wuta daga ko'ina ɗinsu, kuma ba wanda zai zo ya taimake su. Da sun san lokacin da haka za ta faru, da ba su yi abin da suke yi ba. Allah ya kiyaye mu. Na.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bal ta'tihim baghtatan, ai in za ta zo musu kawai za ta zo musu ne kwatsam ba shiri, kamar yadda mutuwa ke zo wa mutane. Kana hidimarka, kana hada hadarka, ya ce a ya waye gari fa lahiya da ɗazu kaza muka yi da shi, kaza muka yi da ni rabona da shi ɗazu duk bai awa 2 ba muka ce kaza, ya ce mun zai je ku kaza, ya ce to ya rasu ƙarfe kaza ma za a yi jana'izar shi. To shi kenan, shi kwatsam bai sani ba kawai in tahiya kake mutuwa ta zo faɗuwa za ka yi, in bacci kake ka tahi kenan, in zaune kake ka gan ba za ka miƙe ba, duk a yadda ta same ka haka za ka tahi.
Kamar da Malam Aliyu Na Mangi yake faɗi ko? Eh, ta tarar da mutum masaƙi ya zage ya ƙara miƙo ya mace bai jefa ƙoshiyar ba. Eh, wai mai saƙa kasa haka yake ko yana jefa ƙosiya yana ya taka kafa ya to ta tarar da masaƙi ya ɗaga ƙafa haka ya taka alleras ya taka ɗayan zai jefa ƙoshiyar sai kawai ya mutu. Malam Aliyu Na Mangi. Eh, ta tarar da mutum masaƙi ya zage ya ƙara miƙo ya mace bai jefa ƙoshiyar. Eh, to Allah ya sa mu cika da imani. To iso kafirai in azaban nan za ta ga musu tatihim baktatan, za ta zo musu kwatsam ba shiri. Kuma in ta zo din fala yastati'una raddaha, ba su da ikon juyar da ita. Wala hum yanzurun, ko ba za a saurara musu ba, ba wani roƙon da za su ce a ɗaga mana kafa a ɗaga musu. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To haka idan azaba ta zo Allah bai ɗaga ma kafiri kafa, kawai in lokacin zuwan yayi yayi. Saboda haka su daina garaje. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allahu akbar. To nan kuma Allah subhanahu wata'ala yana ba manzon shi haƙuri ne bisa ga irin maganganun banza da izgili da cin mutunci da ake maƙiya Allah ke mashi. Allah yana ce mai subhanahu wata'ala, ka yi haƙuri ya Rasulullahi, wannan abubuwan ba kanka farau ba, duk manzon da muka aiko haka ake mashi. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgili da manzanni da yawa da suka wuce gabaninka. An musu ba irin izgilin da ake ba yi musu ba, yadda ake ce maka boka ne, a ce maka mawaki ne, a ce kirkira kai, a ce mai sihiri ne, a ce mahaukaci ne. Duk an yi ma waɗanda suka gabata irin manzanni da suka gabata irin wannan. Amma ƙarshen magana dai fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da suke izgili da shi, fa haqa bil ladina sakhiru minhum, sai ya a musibar shi ta fada akan waɗanda suke yin izgilin daga cikin su. Masu yin izgilin, abin da suke ma izgilin nan sai azabar da ta zo ta afka musu. Su ko manzanninmu Allah tsaidatar da su yake da duk wanda suka yi imani su. Kai haƙuri ya Rasulullahi, ba kanka faro ba, duk manzanni haka ake musu, kai ma yadda aka yi ma haka ake musu. Tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban haƙuri. Na'am.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
To Allah subhanahu wataala ce ka tambayi su kafiran nan, man yaklaukum, qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Wai da kuke ganin kaman kuna da wani abin yi, wane ne zai iya kiyaye ku ya kare ku minar Rahman daga azabar Allah in ta zo, bil laili wan nahari, a dare da rana? In Allah ya jefa muku azabar nan ko da daddare ko da rana, wane ne zai iya kiyaye ku ya kare ku daga gare ta? Ai babu ko? To na'am.
أم لهم آلهة
Bal to ba karasa ayat ba ko. Qul man yakalaukum bil laili wan nahari min ar-rahman bal hum an zikri rabbihim mu'ridun. Allah ne zai iya kare musu in ya ga dama, to amma kuma hum an zikri rabbihim mu'ridun, su kuma masu kauda kai ne ga barin ambaton ubangijinsu, ba su kaɗai tashi ba su bauta mai ba, kullum magana banza suke yi game da shi. Kaga ba su da mai taimako, Allah kuma ba zai taimake su ba kenan. Allah ya kiyaye. Na'am.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Shin koko su kahiran suna da wasu gumaka ne da suke bauta mawa, tamna'uhum, wanda za ta iya zuwa ta kare su daga azabar da za mu yi musu, min dunina, wanda ba mu ba? Suna da wasu abin bautan da za su iya kare su daga in za mu yi musu azaba, su kare su daga wannan azabar? Ba za su iya ba ko? Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim, wanda gumakan da suke takama da su, su ma ba su iya taimakon kansu. Eh, ba su iya taimakon kansu su gumakan. Su kuma kahiran ba su iya taimakon kansu, kuma kansu ba su taimaki kansu ba, balle su taimake su. Wala hum minna yushabun, kuma ba za a taho tare da su a zo a taimake su ba. Wala hum minna yushabun, Ba za a taho tare da su a abuce su don a taimake su ba, ba wanda zai iya taimakon su. Saboda haka la malja min Allah kawai illa ilayhi. Ba inda za ka je ka fake ma azaba Allah ko ka tsere ma azaba Allah, sai ka taho wajen Allah ka kaɗaita shi ka bauta mai kai abin da ya ce, to shine za ka tsere ma azaba Allah. Amma duk in ka kauce ma hanyar Allah, to ba ka da wani ko wasu wanda za su iya taimakonka su raba ka da azabar da Allah zai maka. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
To sai dai lokacinmu ya tafi ko? Ina ganin yau nan ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci ɗin. Gobe in Allah ta'ala ya kai mu sai mu dasa daga nan. Bal matta'ana haula wa aba hatta tala ilayhim ruh. Allah ya kiyaye. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka gafarta dukkan zunubanmu, ka gafarta mu dukkan magabatanmu. Allah ka karɓi ayyukanmu a wannan wata mai albarka. Alkhairin duk da kake ba bayan ka, Allah ka ba mu. Allah ka sanya mu cikin yantattu. Allah ka azurta mu da dacewa da lailatul qadar. Albarka wannan wata na Ramadan, Allah ka yaye mana dukkan damuwar da ke cikin al'ummar. Allah ka kawo mana zaman lafiya da karuwar arziki da kwanciyar hankali. Wannan bala'o'i duk Allah ka yi mana maganin su, masu jawo su Allah mun kawo ƙarar su gare ka. Wannan bala'i da ya tunkaro duniya, Allah ka sauƙaƙa shi, Allah ka sauƙaƙa shi. Allah ka ba masu imani nasara. Allah ka ba masu imani masu faɗin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah duk inda suke, Allah ka ba su nasara. Allah ka ruguza maƙiyansu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙa da ake ma Iran, Allah ka ba ta nasara. Allah ka ba su sirrin fa hazamuhum bi iznillah, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai tambaya akwai ko? To wasu ai ga yanan masu gidauniya ga yanan sun mummiƙe. To alhamdulillah, kullum dai ana samun ci gaba wajen gidauniyan nan. Jiya an samu abin da ba a taɓa samun kamar shi ba. To muna fata yau kuma ya ninka na jiya. 35 ko? To alhamdulillah, Allah yau kuma kila 100 za a samu. Allah ya mana muwafaqa. To akwai alheri kullum so ake riƙa ci gaba ba baya ba. Ba so ma ya tsaya buɗe, so ake ya ci gaba. Ba so ya baya, kullum so ake yi gaba. Allah ya ci da mu gaba. To wace tambaya ce? Direba na tuƙin mota sai ya haɗari, ya faɗi ko ya banke?
Ya haɗari kuma sai akwai mata.
Eh.
Akwai mace. Amma ina ciki haka sai abin da ya saboda abin ya kare. Shi ma zai kafara.
Eh, to sai ya in dalilin tuƙin shi ne abin ya faru. Yau in dalilin tuƙin shi ne wani ya mutu, zai yi azumin kafara. In dai dalilin tuƙin shi ne na kuskure wani ya mutu, zai yi azumin kafara. Eh, to cikin ba ciki ba, ba mutum ba ne? Ko? Sai dai ko diya za a biya, kun san diyar ciki ba ta kai na wanda ya fito ba ko? Na'am. Sai wace? Zakka, na'am.
Sai ce aka wanda sai ɗauki dinar da wajen da ta yi.
Eh?
Wajen da zakka.
To wai ya mutane ke so ne? Mun fito da cewa ga yadda ake in zinare za ka yi amfani da shi, ga yadda ƙimar zinare take wajen zakka, ko miliyan 18 da wani abu ko? In kuma azurfa za ka yi amfani da ita, dirhami kenan, miliyan 2 ne da dubu 330 da ko da 50 ne da nawa? Da 39. To duk mun hidda, mun faɗi, an buga da takarda an raba. To kuma wani ke tambaya wai zinare zai ɗauka ko azurfa, ba mu za mu zaɓan maka ba, kai za ka zaɓa da kanka. Eh, in kuɗinka ba su da yawa, ba su kai miliyan 18 ba, to ka yi amfani da azurfa. Ko? Inda sun kai miliyan 2n nan da abin da ke kai, ka yi zakka. Eh, saboda ai ka fi samun da fita ko? Ka fitan dai ai yahi. Yawwa.
Tunda mu ba abin da ya kawo haka, mu ba zinaran gare mu ba, azurfan gare mu ko mu takardu gare mu da ƙarafa. To ka gani, in ka kiyasta da zinare ga yadda zai zama, in ka kiyasta da dirhami ga abin da zai zama. To in ka cika son Allah, kana son sai ka yi zakka, sai ka ɗau dirhami. In kana da 2,330,000 da wani abu, kaga kana son Allah da yawa, sai kai zakka tun daga miliyan 2 ko kuma kaga sama sama ne, ka fi son kuɗi da yawa, sai ka ɗau na 18 ɗin, ko ba haka ba? Shi ma ka ɗau na zinare, yadda ya rage ga mai yi ya zaɓa ko. Yawa, ba lalle ba zan zaɓan ma in ce lalle lalle sai ɗaya ba, tunda an ce ko wannan ko wannan, to zaɓi ya rage ga mai yi, ba ni zan zaɓa ba. Na'am. Amma ni inda ni na da miliyan 2 na san ta shekara da yadda aka waɗanda na yi zakka. Eh, ina zan samu miliyan 2 ta shekara? Ina ma na ganta haka. Eh, alhamdulillah, mun gode wa Allah dai. Eh, to he wace?
Sai yake da mata. Bai lafiya.
Yana da mata kuma bai lahiya. Eh.
Kuma da
Eh. Da kyau da kyau kuwa. Eh, idan mutum bai lahiya yana kwance, rashin lahiya na gaske yana kwance, shari'a ta hana ya saki matar shi. In kuma har ya ga giggiwa ya sake ta, to ta saku. To amma ya sani, ko ta gama idda ta je ta auri wani, ko ta haihi 'ya'ya can, in dai wannan rashin lahiya bai tashi ba ya mutu, ko irin paralysis nan da ke buga mutane su yi wajen shekara 10 ba su tashi ba ko, ran da duk ya mutu, to tana da gadon shi. Eh, saboda ya sake ta lokacin da shari'a ba ta yarda ya sake ta ba. Amma sai tun da ya sake ta, ta saku. In ya sake ta ne don kar ta gado ce, sai ta yi. Ko nan da shekara 10 ne, in dai bai tashi ba ya mutu, tana gidan wani ta haifi 'ya'ya da yawa, to in ya mutu za ta zo ta za a raba gado da ita a matsayin matar shi. Eh, ƙwarai kuwa. Eh? Ayo, me ya haɗa ta da ta kaba ba mijinta ba? Tana ma gidan, tana gidan wani ne ba. A saurara. Tana ma gidan wani ne fa. Har ta haihi 'ya'ya. Ai zuwa ran da ta ji ana rabon gado za ta matso ne. In an ba ta nata ta koma ta gida. Eh? Ganimar ta kawai za ta ansa ta koma gida. Wanda Allah ya bata. To haka kuma in mutum na kwance irin wannan rashin lahiya kuma an hana shi ya aure. An hana shi ya aure kuma in yana wannan kwanciyar a kwance an hana ya aure. To amma kuma in yayi auren a hakan sai ya auro wata. To na'am, an yadda da auren. To amma in ya mutu ba ta da gadon shi. Ita wannan da ya auro din bayan bai lahiyar nan, to ba ta da gadon shi. Illa za a duba in ya kwanta da ita a biya ta sadakinta cif cif. Shikenan. Ta kwashe kayanta ta tafi gado, kuma ga mai gado can tana gidan wani har ta haihu. Eh, eh, wannan sadakinta kawai za a bata. Eh, to shari'a tana da nata tsarin. Sai Allah ya mana mafaka. Sai wace? Na?
Cewa kowane yana da aljanu.
Shedani. Shedani, shedani ma ba aljanni.
Wasu wanda ana masu shekaru guda uku. Wani da ya manta tambaya ce ga malam.
A
Ya tafi yana nan zaune iya ce.
To mun yi karatu da nan cewa kowane mutum ya zo duniya yana tare da shaidani guda. To shine wajen cewa ana samun wani da shaidanu uku. A wannan ba shi a karatu. Shaidani dai ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Kowa yana da ƙarini. Ƙarini ma aka ce ba ƙurana ba. Eh, akwai dai ƙurana'un da yawa, amma dai wanda ke tare da mutum lazim guda ɗaya ne aka ce. Sai dai in wata lalatar mutum zai yi, ƙurana suna iya taruwa. Bayyana lahum qurana fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. To shine shaidanin na iya taruwa su zuga mutum, amma dai kowa nashi ɗaya ne.
Wa alaikum salam. Eh. Ito ya za mu yi da su? Fahimtar su ce. Mu dai fahimtar mu farkon halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ma sinadarin halittar da shi aka kowace halitta. Amma wasu ba su yadda ba. Wasu sun ce alƙalami ne farkon halitta, ko lauhul mahfuz ne farkon halitta, ko al'arshi ce, ko wane ne dai, wannan su suka sani. Mu dai nan muka tsaya. Annabi shine farkon halitta. Nan muka iya, nan muka gane, nan muka tsaya, nan muke ba da fatawa. In wani ya ce ba haka ba ne, kuma wannan ra'ayin shi ne, ba mu ciki. Ka fahimta? Ta alhamdulillah. Na'am, sai wace. Na'am. Mutum na aikin me? Ko yaron na aka kira shi aiki a coci ya jona musu wuta, ya je ya jona ya samu na cewa ne. Ya je ya jona musu ya samu na cewa ne. Wani abu ne? Na, eh? Ba sana'a ba ce? Ha? To yanzu kana sai da wani abu, in wanda ba musulmi ya zo saye, za ka sai da mai? Za ka ce ba za ka sai da mai ba? Eh, ai ba hana mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba hana mu'amalat ba na rayuwa. Ka saya gun shi ya saya gun ka, kai mishi ya maka. Ko? Ai shari'a ba ta hana wannan. Na'am. Alaikum assalam. Eh, kuma dai Allah sa ka bani da yawa. Na'am.
Malam, mutum ne kake bi bashi.
Eh.
Kuma za ka ba da zakka.
Na'am.
Kuma zakkar ta faɗa.
Eh.
Kuma ka ga bashin nan ba lallai ba ne ya biya ka.
Eh.
Za ka iya cewa wani na baka zakka, amma bashin da nake bin ka na rage wajen kaza.
Eh. Eh to, kana iya yi, kamata ya ka ce ka bashi dai kuɗin, wane ga zakka na baka 50,000. Kai, na gode, na gode, Allah sa ka ta kawo mu gani. Ka san ina bin ka 100,000 ko? To yanzu saura 50,000 na an shi bashi. Haka ya kamata kai mai. Ba laihi. Ƙwarai kuwa. Eh? Ta ko ta koma. To a saurara, a saurara, a saurara. Na'am. A saurara, wani na tambaya. Na'am, me kake cewa? Wata mata ke tambaya. Na'am.
Inda yake kwana wajen ita gidanta daban, su kuma suna gida ɗaya. Shi ne sai ya kasance da ya zo sai suka hana shi abinci, abincin buɗe baki. Suka hana shi duka, ya ruwan shayi ba su ba shi ba. Ruwan wanka ba su ba shi ba. Shi ne sai da ya tashi sai gidan wancan amaryar tashi. Shi ne wani ke cewa wai wani malami ya ce mata in ya kwanta da ita ko da an samu ciki a wannan lokacin, sannan ɗan haram ne.
To ai ban gane ba, da lokacin da su iyayen gida, mutum ne ya aure wai bai gaya ma matan shi ba su biyu, ko ya ƙara, da yana da biyu ya ƙara ta uku. To wai da ya zo wajen matan suka hana shi kayan buɗe baki, to lokacin da ya zo wajen su kwanan su ne ko na amarya ne? O da ya baro gun amaryas sun san yanzu dai sun san yayi amarya ko? Ba sharaɗi ne in za ka yi aure sai ka gaya ma wadda ke gida ba, ba sharaɗi ba ne. In kai aurenka, aurenka ya yi, amma kuma kyautatawa ne, kyautata mu'amala ne. Ya zama kamar wajibi in kana neman zaman lafiya ka sanar da matarka za ka yi aure, sai za a yi mata abokiyar zama, kai har ma kai mata kayan faɗa kishiya, ba ana yi ba? Ai duk dai na abu ne na a zauna lafiya ko? Yawwa, kai mata kaya, to wancan ga zan yi amarya, ke kuma ga naki, saboda haka ai haƙuri kaza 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 da irin dai ɗan yadda ka iya, ko ba haka ba? To yayi kuskure da bai sanar da matan shi ba yayi aure, amma ba shari'a yi kuskuren ba, zamantakewa ta kyautatawa, zamantakewa ta a zauna lafiya, dan rashin sanar da su din yana iya kawo fitina, ko ba haka ba? To su kuma da ya ga mugun amarya sai ya zo gurin su, kwanan su ne ko? Sai suka hana shi kayan buɗe baki, bayan kuma ya kawo ko?
To wannan fushin bai gaya musu ba ne, ya lallashe su. Ya koma gidan amarya, da kamata ya bi shi bai kamata ya, in su sun yi fushi sun hana shi, shi bai kamata ya fushi ba. Sai ya zauna ya lallashe su, ya musu kalamai masu daɗi, ko ba haka ba, har su kawo kayan buɗe bakin nan su bashi, ko ya je ya sawo wasu ya zo wajen su ya ci abin shi, ko ba haka ba, ya lallashe su, ai su ƴan lallashi ne. Yawwa, amma da ya fushi shi ma ya koma gidan amarya, dama za ni tatar da muje kenan. Dama ya fi son ya je gidan amarya ko da suka bata mai da ya koma. To amma to da kamata ya tunda dai haƙƙinsu ne, kamata ya tsaya ya lallashe su ya ba su haƙƙinsu, haka ya kamata. Yawwa, to kuma da wannan malami ya ce wai da ya koma wajen wancan amarya in yi mu'amala da ita an samu ɗa ba na halal ba ne, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba, ai matar shi ce, ko matar shi ce. Yawwa, in ma da cewa ai dai ya ci haƙƙin waɗancan ya nemi gafarar su da shi kenan, amma dai ba ɗan shi ɗan halal ne, tunda ɗan shi matar shi ce, ɗan shi ɗan halal ne, ba abin da ya sheganta shi, insha Allah. Ko da yake matan ne wani tsoron matan ne. Ai ka san wani, wallahi wani in ya gaya ma matar shi zai yi mata kishiya, ba za a yi bikin nan yana da lafiya ba. Da haka sai ya sando ya sando ya lallaba, sai an riga an daura sannan ta ji labari can ta wajen kawayenta. To amma kuma ai duk da haka ne ba, in tashin hankalin yake gudu dai bai tsallake shi ba ko? Eh, bai dai in ya ki gaya mata dai ran da ta ji dai ai ba a dai tsallake tashin hankalin ba. Gara dai ya lallaba ya gaya mata. To mata su yi haƙuri. Wallahi matanmu yanzu ya kamata su yi haƙuri. Wannan abubuwan da suka ɗauko na cewa mace ba ta son kishiya sai dai ta zauna ita kaɗai ka, wallahi ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Allah ya yi al'umman mu da auren mata da yawa da haihuwar ‘ya'ya da yawa. Yanzu aka ce kowa ɗaya zai aura, to sauran kuma ina za a kai su? Ita gararan ba a titi? Maulana Shehu Ibrahim na cewa wata dadu zauji shar'i ja'a li hikmatin ta'udu li niswanin fa kaifa tuwabbihu fa in lam yakun tulfi jumu'an awanisan yukhalifna afwa yukhalifna menene ahkama fa kaifa tuwabbihu. Ta'adadu zauji shar'i da shari'a ta ce a auri biyu, uku, huɗu saboda wata hikima ne, kuma hikimar amfaninta yana komawa kan matan ne. Ja'a li hikimatin ta'udu lin niswana, saboda wata hikima ne wadda hikima kuma amfaninta zai koma ga matan ne, suke da cin gajiyar abin. Fa in lam yakun, da za a ce ba wanda zai auri mace biyu sai ɗaya, tulfi jumu'an awanisan, zaka samu dandazon mata marasa miji. Wata ma budurwa ce bata taɓa aure ba, ta kai shekara 40, 50. A ƙasashen duniya akwai su. To kuma waɗannan da ba auren ba, ai su ne kuma waɗannan mazajen naku lalatattu za su koma suna zina da su ko ana samun 'ya'yan banza. Waɗannan da ba auren ba su ne za su zo su riƙa muku wanke-wanke, su ne muku ayyuka, suna abubuwa, ana ɓanna iri-iri ko. To ba gara a tsara auren a aura da yawa a zauna lafiya ba? Yanzu duk mai kallon midiya ta duniya zai sha mamaki. Akwai wani kilif yana nan a wayata na sauke ran nan. Mata ne aka jera haka sun kai 10 a ƙasar ko Karaskitan wane ne, irin dai ƙasashen masu sunan Tagistan wane ne ɗin nan, na manta sunan ƙasar. An jera su na cewa wanda ke son aure ko ƙarin aure ga sunan, za ya zaɓi wanda yake so, ko ba sadaki ko ba menene, hukuma ma za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ga sunan ana nunawa kamar yadda ake nuna katan katan ɗin ko turaman atamfa. Ga sunan sun yi layi. Allah mala jajaye ne. Furr, ga sunan. Sai su kai su dawo, su kai su dawo. A can ƙasar su to ba a auren. Kuma yanzu ka duba, in kana duba midiya, za ka ga mace ta fito balaraba Ko 'yar wata ƙasa kaman matar shugaban ƙasar, amma za ta ga tana rubuta ko tana magana cewa ita 'yar ƙasa kaza ce, tana da darajar ilimi kaza, ita manajan wani kamfani ce, ko kuma a tana da kamfani, tana da gidaje, tana da kuɗi. Wannan ba matsalar ta ba ne. Kawai wanda take so wani mutumin kirki wanda zai aure ta saboda Allah, duk abin da abin ga za ta ita ɗauɗawainiyar komai. Ga su nan a media, in ka dubo ɓangaren ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen musulmin nan wanda ba Larabawa ba, za ka gani ita tana da komai. Wata kuma ta ce an sake ta ne, bata taɓa haihuwa ba, amma tana neman wanda zai riƙe ta don Allah, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Duk ga yana in ka dinga gani kenan ka kuma ko mu nan Najeriya me ba haka ake ba yanzu? Ka ga mace kamar matar gwamna, ga tana a media ta bullo tana cewa Allah ka ba mu miji, ko ba ku gani? Allah ka aurar da mu. In wasu ƙarya suke, shegantaka ce, ai wasu duk da gaske suke. To wannan bala'in shine zai haifi na rashin cewa ba a yadda a auri mace biyu ko uku ko huɗu ba, sai dai a zauna da ɗaya kwal. Ke ma ki haifi naki ƴaƴan rututu, in aka rasa mai aure za ki ji daɗi? Ku ta zama. Akwai bala'o'i a irin wannan abubuwa. Yanzu ƙasashen Laraba ko Saudiya ne, akwai wani ya haifi 'ya'ya mata da yawa, wata ta kai shekara 30, wata 25, wata 35, furɗa-furɗa. Muna da wannan labarin, ka gane ko? Kullum sai mai babansu kawai ya zo ya shige ɗaki da uwarsu, su ba su da miji. Rannan kawai suka tare suka ce wallahi ubansu bai zuwa ya kwanta da uwarsu sai ya nemo musu miji. Eh, sai ya nemo musu mazaje sannan shi, in ba haka ba shi ma bai ƙara kwanciya da uwarsu. Eh, to suna so ba su samu ba. Kuma muna da labarin wani mutum da ya zo mota a Saudiya ne ake ba da labarin, ya zo a ɓoye ya ɗauki wasu mutane, ce da Allah za su yi mai wani aiki. Ya nemi ƙatti, ce za su yi mai wani aiki. Ya ɗauke su a mota ya kai su gidan shi. Ya gare mata furɗa-furɗa sun rasa miji kuma suna da buƙata. Ya ce ga aikin da yake so su yi mashi, zai biya su. Ina bala'in da ya wuce wannan? Eh? To a ce sun samu miji suna su huɗu ko su uku, bai yi musu alheri ba? To shi yasa wannan cewa a wuri biyu, a wuri uku, a wuri huɗu din alherin ga matan yake. Fa in lam yakun tulfi jumu'an aw anisan yukhafi libna aqwa yukhalibna ahkama wa kayfa tuwabbiq. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi wajen cikin diwani shi, bayan ya ce ya yi maganan musulunci, ya ce fa arkanu tauhid ma na qa'ilun bi an ilahi ba man, yana cewa kaza ka nusalli ma da raina shari'atan khalan min salatin qat. Yana cewa to har dai zuwa inda ya faɗi wannan wata adalu zawji shar'i ja'a li hikmatin ta'ulu lin suwarin wa kaifa tuwa abun. To shine Allah ya mana muwafaqa, Allah ya daidaita halayen mu, ya gyara ɗabi'o'in mu, ya ba mu muwafaqa duniya da lahira. Malam, ayi addu'a liman. Bismillahir rahmanir rahim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على خاتم لما سبق ناصر لك لك آله وصحبه. آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah ya kai mu gobe lafiya. Mun kusa rabin karatu.